الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Talata. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam na da shekara 1447, a wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ke nan Sharaɗan Malam a Fegin Sunusi, Kano Municipal, a nan jihar Kano, a inda muke gabatar da tarjama karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta cikin wannan littafi mai suna Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na babban malami a Sheikh Al'allama Al'imam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. A jiya mun fara karanta ayoyi biyar ɗin farko na Suratul Tahrim. Yau kuma insha Allah za mu sake maimaita su kamar yadda muka yi alƙawari a jiya, muka ce za mu duba wannan littafi mai suna Annabiyu Ma'a Zawjatihi, domin ya yi bayani mai faɗi da gaske dangane da ayoyin, kamar yadda malaminmu a Sheikh Malam Abubakar Salisu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya karantar da mu a shekarun da suka gabata, wanda lokacin da muka yi wannan karatu ya karantar da mu shi. Shi wannan littafi sunansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma zawjati, Durusan Tarbawiyya lil Usratil Muslim, wanda ya rubuta shi shine Isa bin Muhammad Sharif afallahu anhu. Da buƙatar alarama Malam Abdulhamid na ƙara karanto mana ayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك، والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم، والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Ana da kyau kaga karatun nan yau shekara 14. Sanda malam ya mana shi wanda za mu karanta a wannan littafin. Mun tsaya wannan darasin hadisin ranar da muka tashi shi kansa darasi na ƙarshe kafin sa ranar 4 ga watan 6 1434. Yanzu kuma muna 1447. Kaga 47 a cire 34, saura 14. Yau shekara 14. Shi yasa na ce bara mu ɗauko mu ɗan yi bita tun da gaba ta zo, kuma wasu ma duk ba a yi da su ba lokacin masu. Allah ka saka malamanmu da alkhairi. Sai ya kawo wannan hadisi a matsayin hadisi na 10. Sai ya ce an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yamkuthu inda Zainaba binti Jahsh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zama a wajen Zainab binti Jahsh. Wa yashrabu indaha asla, sai ya sha zuma a wajenta.
Tawasaitu ana wa Hafsata, sai muka yarjejeniya ni da Hafsa binti Umar, in ayyatuna da kala alayha Nabi sallallahu alaihi wasallam faltaqul, kowace ɗaya daga cikin mu in dai annabi ya shigo wajenta, to ta ce da shi inni ajidu min kariha magafir, ni ba ina jin warin tafarnuwa a tattare da kai. Fada kala ala ihdahuma, sai kuwa ya shiga wajen ɗaya daga cikin su, faqala zalika lahu, sai ta gaya masa haka. Faqala, sai ya ce la, ni ban ci tafarnuwa ba, bal sharibtu asalan inda Zainab binti Jahsh, zuma kawai na sha a wajen Zainab ɗan Jahsh, walan aquda, kuma ba zan ƙara sha ba. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, wa qad halaftu, kuma na rantse, fala tukhbiri bi zalika ahadan, kake gaya wa kowa, na rantse ba zan ƙara sha ba. Wa nazalat, sai aya ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharimu ma ahallallahu lak, saboda me kake haramta wa kanka abin da Allah ya haramta maka, ila zuwa ƙarshe. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, qalat Saudatu, Sauda ce ta ce akalta magafira, ka je ka ci tafarnuwa? Qala la, ya ce a. Qalat fa ma hadhihi, to wannan warin fa, allati ajidu minka, wanda nake ji daga wajenka. Qala, sai ce sakatni Hafsatu sharbata asli, Hafsa ce ta bani zuma na sha. Faƙalat, sai ta ce jarasat nahalahul urfutu, lalle ko wannan kudan zuma ya je ya ci bishiyar urfut. Fa harama asala, sai ya haramta wa kansa shan zuma. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka. Rawahu Bukhari, ya ce Imam Bukhari ya rawaito a lamba ta 4911 da Muslim a littafin Talaq lamba ta 20. To saboda ƙoƙari irin na malamin Malam Abubakar, bayan shi wannan malami ya kawo hadisin a nan haka a taƙaice, to shi malamin mu sai ya ce bari ya ɗauko mana asalin hadisin yadda yake a cikin Bukhari ɗin. To sai ya ɗauko mana. To Allah ya taimaka, lokacin ni kuma sai na juya bayan littafi na, yana karantowa ni kuma ina rubutawa da ɗan ɗina. To gashi yadda ya kawo hadisin a nan, ya ce jam'u turuqihi min sahihul Bukhari, yadda aka tattara hanyoyin hadisin a muktasaru a Sahihul Bukhari, ya ce babu lima tuharimu ma ahallallahu lak. An Aisha radiyallahu anha kana nabi sallallahu alaihi wasallam yajlisu inda Zainab binti Jahsh wa yashrabu indaha asla. Annabi yana zama a wajen Zainab binti Jahsh sai ya sha zuma. Fatawasaitu, sai muka kulla yarjejeniya. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, fatawa ta'atu, sai muka yi a mai yarjejeniya, muka yi alkawari da juna, ana wa Hafsa, ni da Nana Hafsa, an ayyatuna da kala alayhi annabi sallallahu alaihi wasallam faltaqul inni la ajidu min kariha magafir. Duk wacce annabi ya fara shigowa wajen ta, ko ni ko ke, tsakanin Hafsa da Aisha, to ta ce ni ina jin warin tafarnuwa a tattare da kai. Fadakala ala ihdahuma, sai kuwa annabi ya shiga wajen ɗaya daga cikin su, faqalat lahu zalika, sai ta gaya masa haka. Faqala la, sai ya ce a'a, bal ashrabu bal sharibtu asalan inda Zainab, zuma na sha a wajen Zainab binti Jahsh. Wa qad halaftu alla ashrabu, kuma na rantse ba zan ƙara sha ba, tunda dai zuma tana sawa ana jin wari daga wajena. La tukhbiri bi zalika ahada, kake gaya wa kowa. Fa nazalat, sai aya ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu, zuwa faɗin sa in tatuba ila Allah.
To ga wata ruwaya ita ma, an Aisha radiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbul asla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son zuma. Wa yuhibbul halwa, yana son kayan zaki. Annabi yana son irin su lemu, gwanda, kankana, ayaba, zuma da sauran abin da ya kama da wannan. Yana so da aka kai ma an kasu wannan. Wa kana idan sarafa min al-asr, kaji an samu ƙari a nan. Ya kasance idan ya idan ta sallar la'asar da kala ala nisa'ihi, yana zagayawa ya duba matansa ya suka wuni, sai ya shiga wajen matansa kowace ya je ya gaya ta wuni. Fa yadnu min idahunna, sai ya kusanci kowace daga cikinsu. Fa dakala ala Hafsa binti Umar, ya shiga wajen Hafsa ‘yar Sayyidina Umar, fa ta basa inda akthara mimma kana yahtabisu, sai ya daɗe a wajen fiye da yadda ya saba daɗewa. A yawwa, sai ya daɗe a wajenta fiye da yadda ya saba daɗewa. Fafarat fasa fasu'ilat an zalika. To bayan ya fita sai aka tambaye ta dangane da haka. Faƙila li, sai aka ce da ni, ahadat la imra'atun, wata mata ce ta kawo mata kyautar ukkatan min asili, kamar ka ce kwalba ta zuma ko wani mazubi ne haka ake zuba zuma a ciki, ko ka ce kofi ɗaya na zuma ko jarka ɗaya ta zuma. Fasakatin nabiyya sallallahu alaihi wasallama minhu sharbatan, sai ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan zuma. Faƙultu, sai na ce, in jiwa, in jina na Aisha, wallahi lanahata lilanna lahu, wallahi sai mun shirya masa dabara. Faƙultu li Sauda binti Zam'a, sai na gaya wa Saudatu ‘yar Zam'a. Ku dinga lura, ruwayoyin daban-daban. Wancan ruwayar ɗakin Zainab binti Jahsh ya shiga, sai Hafsa da Aisha suka kulla masa yarjejeniya akan za su ruɗa shi ko? Wannan ruwayar kuma Aisha take ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗakin na na Hafsa ya shiga, sai yanzu kuma Aisha dawa da Sauda binti Zam'a za su shirya masa abin nasu. Ana fahimta? Yawwa. Ta ce fa qultu li Sauda binti Zam'a, sai na ce da Sauda ‘yar Zama, iza da kala alaiki Rasulullah, idan manzon Allah ya shigo wajenki, fa innahu sayyidunu minki, to zai matso kusa da ke. Fa idza da na minki, idan ya matso kusa da ke, fa quli lahu, to ki ga masa ki ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, akalta magafira, ka ci tafarnuwa. Ya qulu laki la, zai ce miki a'a, bai ci ba. Fa quli lahu, to in ya faɗa ka ke kuma sai ki ce masa, mahalihi rihul ladhi ajidu minka. Ya karamar yarinya a gidan ma'aiki Aisha, ai da take tsara wannan dabarun. Wannan kuma warin da nake ji yana bugo ni daga wajenka, na menene shi? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yashtaddu alayhi an yujada minhu rih. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama abin yana ɓata masa rai, baya jin daɗi a cikin aljuwari daga wajensa. To fa innahu sayaqulu laki, idan kika gaya masa haka, to zai ce da ke, saqatni Hafsatu sharbata asali, zai ce miki Hafsa ce ta bani zuma na sha. Fa quli lahu, in ya ce miki haka, ta ba target mana rami kan rami.
To in ya ce haka, ke kuma sai ki ce masa jalasat nahalahu arfudun. To duk yadda aka yi, ƙudan zuman da aka baka ka sha ya je ya hau kan bishiyar tafarnuwa. Saboda haka shi yasa da ya zubar da zuma, ita ma zumar take warin tafarnuwa. Idan kika gaya masa haka, wasu aqulu zalika, ni ma in ya zo ɗakina zan gaya masa haka. Kun ga mun haɗa baki. To Safiya tana zaune a wajen, sai aka ce wa kuli anti ya Safiya, ke ma Safiya in ya shigo ɗakin ki haka za ki gaya masa. Kaga yanzu an haɗa baki mutum na mata nawa? Mata uku. Ga Sauda binti Zam'a, ga Aisha, ga Safiya. To kun ji yadda wannan ruwaya kuma take. Falamma da kala ala Sauda, to an gama shirya wannan fara, ana jira a ga gidan wa, ɗakin wa zai fara shiga. Falamma da kala ala Sauda, yayin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shiga wajen Sauda, qalat Aisha tace ta kulu Sauda, ita dai Sauda sai ta ce fa wallahi ma huwa illa an qama alal bab. Yana shigowa kawai sai na ga ya tsaya a bakin ƙofa. Fa wallahi aradtu an ubadira ila Rasulullah sallallahu alaihi a fi a faratan minki. Wallahi na yi nufin in yi gaggawa in je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don zartar da umarninki ya Aisha. Falamma da na Rasulullah sallallahu alaihi, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi yayi kusa, qalat Saudatu, sai Sauda ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, akalta magafira, ka ci tafarnuwa ko? Qala la, ya ce a'a ban ci ba. Falamma dara ilayya, to sai gutsire karatun sai dan duhu alamar kenan, ya ce kaza, ta ce kaza, ya ce kaza, ta ce kaza, an gama da Sauda. An gane? Falamma dara ilayya, yayin da ya kewayo zuwa wajena, in jiwa kenan, in jina na Aisha, tunda hadisin nata ne. Qultu lahu na wa zalika, sai na gaya masa irin haka. Ya wuce ɗaki na. Falamma dara ila Safiya, yayin da ya je wajen ɗakin na na Safiya, qalat lahu misla zalika, ita ma sai ta gaya masa haka. Falamma dara ila Hafsata, yayin da ya zarce ya je ɗakin na na Hafsa, qalat ya Rasulallah, sai ta ce ya ma'aikin Allah, ala usqika minhu, in ɗauko ma zuman nan mana ka daɗa sha. Ƙala sai ce la hajata li fi, ba na buƙatar zuman nan taki, riƙe zumanki. Ƙalar ta ce ta ƙulu Sauda. Sauda kenan watakila ita a gabanta Annabi ya gaya wa Nana Hafsa haka. To sai ta dawo tana takaici, tana nadama. Shine Aisha take cewa ta ƙulu Sauda. Sauda tana cewa subhanallah, kamar ka ce ne shi kenan. Haramna, mun haramta masa shan zuma. Ga an kuma bashi ya ce ba zai sha ba. Dabarar ta yi, ma'ana filan ɗin da muka haɗa ya faɗa, yanzu ba zai ƙara daɗewa a ɗakin ta ba. Tunda dalilin daɗewa a ɗakin shine yana shan zuma. To yanzu ba zuma, ba daɗewa. Sai dai a gaisa kawai a fice. Tarkon ya kama kenan ko? Kuna ji ba? Wannan ba a gidan annabi ne. Haramnahu, mun haramta masa. Qultu laha, in ji Aisha, sai ta ce, sai na ce da ita uskuti, shi ki faɗa a ji.
Asirinmu ya tonu. Sai ta ce uskuti wai ta shiru. To, bari mu ji. To shi kenan. Iya nan na rubuta kenan. To wannan ruwaya kenan, ita kuma ga yadda ta zo. To ba su san cewar Allah subhanahu wata'ala yana sane da me suke yi kuma zai tona musu asiri. To wannan shine hadisi. To sai malam al'adarsa dama a littafin ya kawo hadisi sai ya koro kuma durusul mustafada, darussan da za a ɗiba daga hadisin. Yanzu mun ji hadisin shine musabbabin saukan ayoyin ko dama kuma jiya mun fassara gundarin ainihin wato abin da ayoyin suke kunsa da Hausa. To, ƙala Suyuɗi fil Iklil, Imamu Suyuti babban malami ne a musulunci, yana da rubuce-rubuce da yawa. Shi ya faɗa a cikin littafinsa al-Iklil, ya ce ustudilla biha, an kafa hujja da wannan ala anna man harama ala nafsi amatan aw ta'aman, duk wanda ya haramta wa kansa wata baiwa ko ya haramta wa kansa wani abinci, aw zawjatan, ko ya haramta wa kansa wata mata lam tahrum alai, wacce da bata haramta a gare shi ba shar'an, wa talzamu kafaratu yamin, to abin da yake kansa shine yi kafara rantsuwa, ya dawo ya halatta wa kansa abin da Allah bai haramta masa. Darasi na biyu ya ce ƙala Taqiyuddin Ibn Taymiyyah fi fatawihi. Taqiyuddin Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin fatawarsa ya ce ƙaulu ta'ala, faɗin Allah da ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, hakika Allah ya farlanta muku ku warware rantsaran. Yace wannan nassun amu, nassi ne ga mai fi kulli yamini ya halifu bi al-muslimun, cikin duk wata rantsuwa da musulmai za su yi, anna Allah qad farada laha tahilla, Allah ya farlanta a warware ta. Wa zakarahu subhanahu bi sigatil khitab lil umma, shi yasa Allah ya ambace shi da sigar magana da al'umma gaba ɗaya. Ba da taqaddumil khitab bi sigatil ifrad lin nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya gabatar da magana tattaunawa da sigar ɗayantawa ga annabi, ma ilmi subhanahu anna al-umma ya halifuna bi aymani shatta, tare da cewa Allah ya san al'umma suna rantsarantse da rantsuwa daban-daban. Walau furida yaminun wahidun wahida laysa laha tahilla, da an kwallanta rantsuwa guda ɗaya ne to da ya zama ba ta da warwarewa, wacce ba ta da warwarewa da kana mukhalifan lil aya, da an saba wa aya. Tunda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, lima tuharimu ma ahallallahu lak, saboda me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta ma, ka ce ka daina shan zuma. Tabtagi marbata azwaji, saboda kana neman yardan matanka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymani, hakika Allah ya farlanta akan ku warware rantsaran ku da kuke. Wallahu maulakum, Allah shine majibincin al'amura. Kaifa wa hadha amu lima tuqasu fi suratun wahida, ya ce ta yaya bayan wannan gamamman umarni ne, dan me za a keɓance shi da wata sura guda ɗaya? La bi nassin wala bi ijma, ba nassi ba ijma'i, bal huwa amun umuman ma'anawi. Wannan umarni gamamme ne gamewa ta ma'ana, ma umumin lafzi, tare da kuma ya zo da gamewa ta lafazi. Bayan da yamina ma'qudun, domin rantsuwa wani abun kullawa ne, Yujibu man'il mukallaf min al-fi'l, yana hana mukallafi yin wani aiki. Fa shara'a tahillata li hadhihi al-uqda, sai Allah ya shar'anta warwarewa ga wannan kulli, wannan yarjejeniya, munasiban lima fihi min at-takhfif wa tawsi'a, dan ya dace da abin da ke ciki na sassautawa da kuma yalwata addini. Shi yasa ai ya shiga ciki, duk sanda mutum ya rantsuwa kuma sai ya ga abin da yake kuma bayan wannan rantsuwar ya fi alheri, to ya warware rantsuwar tasa kuma ya yi kafara ta rantsuwa. Shikenan, ko ya haramta wa kansa wani abu da aka halatta masa, to ya dawo ya halatta da aka halatta masa, to ya dawo ya halatta wannan abu kuma ya yi kafara irin ta rantsuwa. Ana fahimta? To nan a fa'ida ta gaba sai ma ya ce tafsiru awwal ayati tahrim, fasarar ayoyin na farko, ayoyin farko shine bayanin tafsirinsu. To sai ce tambihun, faɗakarwa, fil ikilil, ya zuwa cikin littafin al-ikilil, fil aya annahu la ba'sa bi israri ba'd al-hadisi ila man yurakkizu ilayhi min zawjatin aw sadiq. Yace babu laifi, mun gano a wannan aya cewar babu laifi mutum yayi sirri na wani ɓangare na labarinsa ko zancensa zuwa ga wanda yake da tabbaci gare shi na mace ko aboki, wa annahu yalzamu kafara, kuma kafara ta lazimce shi. Wa fiya husnul mu'ashara ma zawjat, a cikin wannan za mu ga akwai kyakkyawan mu'amala tare da mata, wa talaqqufi, da taushi, fil atibi, wajen zargi in an yi laifi, wal iradu an istiqsa'i dhanbi, da kuma kauda kai ga barin kwalkwale laifi, tunda ya ce falamma nabba'at bihi wa azarahu Allahu alaihi, yayin da ta ba da labarin Allah ya fayyace masa gaba sirrin da kai an tona asirin, sai an rafa ba'dahu wa a'rada an ba, ya sanar da ita wani ɓangare, ya ce Allah ya gaya miki ni kaza, wa a'rada an ba, wani ɓangaren kuma ya kauda kai, ya haƙuri, ya kiya. To wannan sai aka nuna kyakkyawan mu'amala ga mata ta yadda in an yi laifi, ba kowane laifi sai ka zo ka bi shi sala-sala kana ɗaukan mataki a kai ɗaya bayan ɗaya ba. A in ka ɗan yi hari kawai ka ɗan magance wani kawai, sauran sai ka haƙura kawai da kai. Shi ne an rafa ba zau wa a'rada an ba, ya yi magana akan wani, wani kuma ya shiru ya kawai da kai. To faɗinsa da ya ce muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin sa'ihatin, ya ce qala al-Qasimi, Imam al-Qasimi ya ce muslimatin ay khadi'atin lillahi bi ta'a, masu kankan da kai ga Allah ta hanyar biyayya, mu'minatin ay musaddiqatin billahi wa rasuli, masu gaskata Allah da manzansa, qanitatin ay mudi'atin lima yu'marna bihi, masu biyayya ga umarnin da ake ba su, ta'ibatin ay min zunubi la yasruna alaiha, masu tuba ne daga zunubi, ba sa zarcewa akan zunubi, abidatun, masu bauta, ay muta'abbidatin lillahi, masu bauta wa Allah, ka annal ibadata, kai ka ce ma bautar Allah, imtuzijat bi qulubihinna, an garwaya ta ne da zukatansu, ta sarat malakatan lahunna, har ta zama jarinsu. Sa'ihatin, abin da ake nufi da sa'ihatin ay sa'imatin, masu yawan azumi, Aw muhajiratin, ko kuma masu hijira, aw musafiratin, ko kuma masu tafiye-tafiye. Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rama, ya ce sa'ihatin ɗin nan ai sa'imatin, masu azumi ake nufi. Zaid bin Aslam da ɗansa Abdurrahman bin Zaid bin Aslam sun fassara sa'ihatin da muhajiratin, amma magana farko ita ta bin jimala. Malami mai Takmilatu Adwa'ul Bayan, wato ya ce qala sahibu Takmilati Adwa'ul Bayan. Shi wannan wani littafi ne mai suna Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na a babban malami Muhammad Mukhtar Aminu Shankiti. To wannan babban malami shi ya littafi Adwa'ul Bayan, to da ya bai karasa ba. To a cikin ɗalibansa sai aka samu wani sai ya zo ya cika shi, sai ya karasa masa littafin. Babban malami ne, ana ji da shi. Daga garin su Shanaki ɗaya taso ya dawo ya zo tare a Saudiya, ba abin da yake sai karantarwa. To shi ne wannan. To wanda ya cika littafin ya ce fi, ya ce a cikin wannan bayanu annal khairiyya allati yaktaru Allahu li rasulihi, lalle zaɓin da Allah yake zaɓa wa Allah da manzan Allah, Allah yake zaɓa wa manzansa bin nisa'i game da mata, hiya tilka sifatu, su ne waɗannan sifofi min al-imani was salahi, na imani da nagarta. Sannan sai ya faɗa, Allah ya ji kansa da rama, ya ce wa fi taqdimi sayyibati alal abkari, yadda Allah ya gabatar da sayyibatin zawarawa alal abkari akan wa abkara 'yan mata, da ya ce huna fi mu'radit takhyir, wannan an bujiro da su ne a wajen zaɓi, ma yashkuru bi aulawiyatihinna, dan aji cewar su ne na farko, ma annal hadith, tare da cewar hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Jabir bin Abdullah ya aure bayan mahaifinsa ya yi shahada a yaƙin Uhud, ko bayan ya gama ya zo ya yi aure, sai suka haɗu da ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce ya Rasulullahi, na ya aure. Sai ya ce masa a bikiran am sayyiban, wacce ka aura, bazawara ko budurwa? Sai Jabir ya ce a'a, bazawara na aure. To sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa halla bikiran, me yasa baka auri budurwa ba? Tuda ibuka wa tuda ibuha, ka dinga mata wasa, ta dinga maka wasa, wa tudahikuha wa tudahikuk, ka dinga sa ta dariya, ta dinga sa ka dariya. Sai ya ce kai ya Rasulullah, ai abin da ya sa mahaifina Abdullahi ba ya yi shahada, an kashe shi a yaƙin Uhud, kuma gashi ya tafi ya bar min ‘ya'ya mata guda tara, ƙannena mata tara ne. Yanzu na auro wata budurwa sun zama 10 kenan, sai su ta faɗa ina raba su. To shi yasa ne nazari na ga gwara na auro bazawara mai ɗan shekaru wacce ta girme musu. Kaga akalla suna ganin sama da su take, ta dinga yi musu kitso, ta dinga yi musu ƙunshi, kuma sun yi rikici ko ba na nan za ta raba su, za ta warware. Amma na auro sa'a su, ai gidan ya cakuɗe ke. To sai Annabi sallallahu alaihi ya ce eh, lallai kai daidai, Allah ya sa maka albarka. To shine malam ya ɓantaro mana ɓangare na hadisi, ya ce halla bikira, ya ce to wannan hadisi ne yake ne wani sawul janna, su fa matan aljanna lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Kaga wani mutum ko wani aljani bai taba taba su ba. Kenan ba zawarawa ba ne ba, menene? ‘Yan mata ne. Fa fiye aulawiyatul abkar. To kaga a can a magana aljanna sai aka nuna ‘yan mata sun fi zawarawa. Amma a nan aya kuma sai aka fara kawo zawarawa kafin me? Kafin a kawo ‘yan mata. To kowanne kaga an yi balance, kowace tana da alheri, sai wacce Allah ya datar da kai da ita.
Kada azabal mufassiruna, to malaman tafsiri sun ba da amsa bi anna hadha litanwi'i faqat. Da Allah ya ce ya kawo muslimatin, mu'minatin, qanitatin, taibatin, abidatin, sa'ihatin, sayyibatin, ya fara faɗa bazawara, sannan ya ce wa abukara da 'yan mata, suka ce wannan dan nau'antawa ne kawai, amma ba wai a ayar ana nufin bazawara ta fi budurwa ba. Suka ce wa annan sayyibati fid duniya, su wannan zawarawan a duniya, wal abkara fil janna, su kuma aka ce 'yan matan a aljanna, kamar Maryam ibnatu Imrana, kamar Maryam ɗan Imrana, ai kaga ba ta taɓa yin aure ba ko? To kaga kuma za a ce mata ne budurwa, za a ce mata ko bazawara? Kaga budurwa ce tunda ba ta taɓa yin aure ba. Suka ce to sai a lura da wannan. To amma kuma Asiya ai matar Fir'auna ce a duniya ko? Kuma matar manzon Allah ce a ne a aljanna. To ita za a ce ba bazawara ba ce? Eh? Bazawara ce mana. Gashi kuwa Imra'atu Fir'auna, matar Fir'auna a nan duniya take matar Fir'auna ko? Amma an je lahira a aljanna fa matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga nan ma ai wani fifiko ne ko? To sai dai malam ya karkare magana, yace wallazi yazharu wallahu ta'ala a'lam, abin da ya fito fili Allah ne ya sani, annahu lamma kana fi maqamil intisari li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da Allah yake magana akan ɗaukar wa annabi fansa, ba shi kariya, yin raddi ga matansa saboda sun fusata shi, sun taba masa annabinsa, ana ba su amsa ne. To shine sai Allah ya yi amfani da wannan wata bihihinna, kuma Allah yana faɗakar da su lima yaliku bi maqamihi inda hunna, da abin da ya dace da matsayin annabi a wajensu, da kala mina sifatil aliya, sai ya faɗi sifofi maɗaukaka, dinan a addinance, wa kulukan da ɗabi'ance, wa qaddama sayyibat, sai ya gabatar da zawarawa, li yubayyana anna al-khairiyya fihinna bi hasabi al-ishra, dan yayi bayani cewar khairiyya, fifiko yana faruwa ne bi hasabi al-ishra, gwargwadon mu'amala da zamantakewa, ba wai wa mahasinul akhlaq, da kyawawan ɗabi'u. Wacce mace ce tafi, ba magana budurwa ko bazawara, wacce tafi kirki, wacce tafi mutunci, wacce tafi tarbiyya, wacce tafi kyan mu'amala da tafi, sawa'un bazawara ce ko budurwa ce. Shine na abin da malami sun karkare mana magana. Iya yadda kika zama nagartacciya a mijinki, iya yadda kika zama fifitacciya a wajen Allah subhanahu wataala. Amma magana wannan bazawara aka auro ta, wannan budurwa aka auro ta, wannan duk wani abu ne daban. Yanzu bayan kun shigo gidan mijinku, wace ce tafi kyautata masa, wace ce tafi kyan hannu, wace ce tafi kyakkyawan mu'amala? To wannan ita tafi a wajen Allah kawai. Shine shi yasa ya kawo sayyibatin wa abkara din. To sai fa'ida ta gaba, fi ma fa'alatu sayyidatu Aisha radiyallahu anha min tawaqi ma sayyida Hafsa radiyallahu anha. Dangane da abin da Nana Aisha ta aikata na wannan babban laifi, yadda ta haɗa baki da Nana Hafsa ko akan yadda za su yi su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan. Salwa wa aza'a lil azwaj. Wannan akwai lallashi, akwai ɗebe kewa ga mazaje, allazina yudiquna, waɗanda yudayyquna, waɗanda ake kuntatawa, wa yughdabuna min kaidi zawjati, ake fusata su. Ana akwai lallashi daga makircin matansu idan suka ga a hatta na Aisha ma ta yi wa Annabi haka, To wacce kai kuma matarka ai bata kai Aisha imani ba, bata kai Aisha kirki ba. Ko sannan kuma kai din baka kai annabi ba. To tunda har Aisha ta yi wa annabi haka, ko to kai waye kai da matarka ba za ta yi maka fiye da haka ba? Na farko matarka ba ta kai Aisha imani ba, ba ta kai Aisha mutunci ba, ba ta kai Aisha kirki ba, ba ta kai Aisha sanin Allah da ma'aiki ba, ko ba haka ba? Amma har ta iya yi wa fiyayyen halittar duniya da lahira irin wannan abun a matsayinsa na wane ne shi? To haka kai ma a matsayinka na wani baki ɗan sharaɗa ko ɗan Kano ko waye haka kucaki talaka wanda ba wanda ya san ka ba a duniya. To haka kuma matarka ita wace ce ita a imani na kwatanta da imanin Aisha, to za ta iya ma ninkin ba ninkin haka. Saboda haka in amma sai ake in ka san da wannan labarin sai ake lallashin zuciyarka, sai ka ji hakan ba komai ba ne, sai ka gane cewa fiye da haka ma ya kamata a yi ma inda aka yi wa annabi haka. Ko ya sha zama an ce bakinsa yana wari, kawai da ana shi zama a ɗakin kishi. Ka ji ko? To shi ne wannan. Wata kafifun anu, hakan zai sa su samu sauƙi a zuciyarsu. Ba hatta zaujatun nabi, idan har ya zama mata annabi sadara an ba hadihin na ma huwa muttafaqun ma tabi'atul mar'a, an samu sun yi abin da kowace mace tana iya yi na kishi. Wa fi qawli sayyidati Aisha radiyallahu anha, faɗin na Aisha Allah ya kare da gare ta, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashtaddu alai, annabi baya so an yuje da min huri a jiwari daga wajensa. Isharatun wadihatun, wannan nuni ne a fili ila hirsin nabi sallallahu alaihi wasallam ala an yakuna da'iman tayyiban ra'iha zakiyaha, zuwa yadda annabi yake taka tsantsan, yake kaffa kaffa da koda yaushe ya zama cikin kanshi mai daɗin kanshi. Wa hadha ma tashhadu bihi ahadith ukra, wannan kuma akwai wasu hadisai da yawa da za su kafa hujja akan ba a taɓa jin wari daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai a jikin shi. In ma an ji warin to ba a jikinsa ba ne, sai dai a wani gefe in ana duduba ya ce a shi kaga yaro ne wani abu amma shi a jikinsa ba a taɓa jin wari ba sallallahu alaihi wasallam. Kama fi hadisi Anas radiyallahu anhu, wala shamamtu miska, ya ce ban taɓa shakar wani turaren almiski ba, wala ambaran ko turaren ambur atyaba min ra'ihatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da yafi shaƙin da yake fitowa daga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi komai da kowa kanshi. Wa fi hadha tawjihun lil azwaji, cikin wannan kuma akwai fuskantarwa ga maza ko min rijalin wa nisa'in, ma'aurata kenan maza da mata, ila ta'assibin nabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika, zuwa ne su kwaikwayi annabi cikin haka. Shi ba annabi ko bai shafa turare ba ba kanshi yake, amma a tare da hakan aka yi mai kyautar turare baya baiwa, sai ya karɓa ya kuma shafa sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Fayari suna su kwaɗaitu ala Allah yushamma kullum min az-zawjaini min sahibi illa raihatu tayyibatu zakiya. Kowanne daga cikin ma'aurata guda biyu ya yi iya ƙoƙarinsa kada ya bari ɗan uwansa ya shaƙi komai daga jikinsa sai ƙanshi. Shine mace kar ta bari mijinta ya ji warinta, miji kai ya bari matarsa ta ji warinsa. Kowa ya yi ƙoƙari ko da yaushe a dinga jin ƙanshi daga gare shi. Allah ka datar da mu. Sai ce wa nalhazu fi riwayati thaniya, za mu lura a riwaya ta biyu, anna Ummul mu'minina, uwar mu'mine Sauda binti Zam'a radiyallahu anha, ko lam tastajib lima talabatu min sayyida Aisha illa khawfa minha, bata amsawa abin da Nana Aisha ta sa ta tayi ba sai dan tana jin tsoron Nana Aisha. Jin tsoron Nana Aisha take shi yasa ta yadda da abin da Nana Aisha ta faɗa, Za ta bi, za ta aikata. Hatta inna kadat an taqula lin nabi sallallahu alaihi wasallama, har sai da ta kusa ta je ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya bayan ya fita. Huwa ma yazalu bil babi, yana bakin ƙofa, ai ma yazalu ba'idan anha, yayi nisa daga inda take. Tace akalta magafira, ka ci tafarnuwa, wa huwa ma la yumkinu, abin da ba zai yiwu ba, la'anna rayatal fam, domin shaƙin baki, la tushammu ala hadal bu'd, ba ya iya shako ta daga nesa. Ya shigo ɗakin, ba ta so ta faɗa mai, ya gama duk abin da zai da ita, ya tashi ya fita. Sai ta ji tsoro kafa ya fita. Aisha bayan ya fita ta tambayar, kin faɗa masa? Ce ban faɗa ba, wani abu ya biyo baya na tankoɗai da abin nan. Saboda haka tana yi ko ta faɗa ko kar ta faɗa, ko ta faɗa, har sai da ya je bakin ƙofa sannan ta ce masa, ka ci tafarnuwa? Ya ce a ban ci ba, ya gaba. Shike. An gane ko? To shi ne abin da malam yake gaya mana. Shi yasa da aka tashi kama matan da laifin, ba ce in ta tubu ba, ko a ce in ta tuba, ita nata wasa ne, ba a ta ita. An gane ko? Taqulu Sauda li Aisha, sannan kuma sai na Sauda ta ce da Aisha, wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda babu an bauta da gaskiya sai shi, laqad kittu an ubadi ahu billazi qulti li, na kusa in fara gaya masa abin da kika gaya min, wa innahu la'ala albabi, sai dai ban gaya masa ba sai da ya je bakin ƙofa. Farakan miki, saboda ina jin tsoronki, shi yasa na riga na gaya masa. Kai ya fita ban gaya masa ba, ki ce me yasa ban faɗa ba, bayan mun yarjejeniya zan faɗa. Wa ma yu'akidu aqda a adama iqtida'i Sauda bima fa'alat, da abin da yake ƙarfafa cewar Nana Sauda bata gamsu da abin da ta aikata ba, atfa ala nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda take tausayawa Annabi, wa shafaqata bihi, da yadda take jin kansa, hina qalat da Aisha, ta zo ta ce da Nana Aisha, wallahi laqad haramna. Sai da ma ta ce subhanallah, ko wallahi laqad haramna, shikenan mun haramta masa shan zuma. Ai akalal asali, mun hana shi ya sha zuma, ba da an wa'ada bi adami akli thaniya, bayan yayi alƙawarin ba zai ƙara cin zuma ba a karo na biyu. To lokaci ya ci mana, za mu tashi shin irin haka yana faruwa a tsakanin mata, ko kuma yin hakan sun yana sawa a ƙi ƙara aure, ko dai sun yi ta banza. To insha Allah mu bayin Allah ya kai mu sai mu dora bayanin hadisin bai ƙare ba. In Allah ya kai mu gobe sai mu ƙarasa. Abinda muka dace da faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba. Marasa lafiyar mu na musulmi a duk inda suke, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara inganta lafiyar mu. Mata masu juna biyu, Allah ta'ala ka sauke su lafiya. Ƴan uwan musulmi da ake kaiwa hari da wanda suke kai martani a duk duniya, Allah ka ba su nasara. Duk inda musulmi yake, Allah ka ba shi nasara a kan kafirai. Allah ka ba wa musulmi nasara a kan kafirai. Allah ka rusa kafirci, Allah ka rusa kafirai. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu dace duniya da lafiya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Akwai wasu bayan Allah da suke mana abin arziki, Ubangiji Allah ka saka musu da mafificin alkhairi. Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka warware matsalolinsu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sorry.